Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi. Sunana Taha Aminu Chindo. Wannan shine darasinmu na farko a series namu na Google Workspace, wadda mutane suka fi sani shi da Google G Suite. Menene Google Workspace ko Google G Suite? Kan na yi bayanin shi, yana da kyau a ce mu ƙara fahimtar Google. Shi Google da muke gani, Google tana da full form nata, ma'ana ita Google abbreviation ne, kalmomi ne aka haɗa aka manna a waje ɗaya. Ma'anarta shine Global Organization of Oriented Group Language of S. Wannan shine ma'anar Google. To, menene Google Workspace kuma? Shi Google Workspace wasu applications ne sama da 80 wadda Google ta ƙirƙire su a ƙarƙashinta. Ma'ana wasu application ne wanda za su sauƙaƙa mana ayyuka na yau da kullum. Su ne Google ta samar da su don mu ringa amfani da su. To, waɗansu applications ne waɗannan? Ya waɗannan applications ɗin suke? Kaɗan daga cikin waɗannan applications ɗin su ne su Google Meet, su Zoom, da su Google Classroom, da su Google Sheet, Google Slide, da su email, da su Drive, da dai sauransu. Suna nan da yawa waɗannan applications ɗin wadda Google ta samar da su. Misali, kana amfani da Drive naka wajen sharing. In kana a wayanka, za ka iya amfani da Google Drive naka wajen sharing files ɗinka. Sannan ga Google Doc, idan kai ma'aikaci ne, za ka iya collaborate, za ka na reporting ta Google Doc. Sannan ga Google Calendar, za ka iya scheduling time, sannan kuma ka tura ta Google Calendar. Akwai abubuwa da yawa wanda Google ta samar da su wanda ya kamata mu koya amfani da shi. Wannan series namu na Google G Suite, za mu koya muku yadda za ku yi amfani da waɗannan applications ɗin step by step cikin sauƙi. Ya ake meeting a Zoom? Menene Google Meet? Ya Google Classroom yake? Ya sauran apps ɗin suke? Adadin apps ɗin ya suke? Wasu apps ne ya kamata mu koya a ciki? Wasu apps ne, ma'ana wasu tools ne ya kamata mu yi focusing, mu mai da hankali mu iya su? To, ku biyo mu a wannan series ɗin domin sanin yadda waɗannan abubuwa ɗin suke da kuma yadda ake amfani da waɗannan apps wadda Google ta samar da su, ko mu ce waɗannan tools wanda Google ta samar da su. Ku biyo mu a wannan series ɗin daga farko har ƙarshe.